أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. Yan uwa masu kallon mu da bibiya wannan shiri, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Muna farawa da sunan Allah mai rahama mai jin kai. Sannan kuma kamar yadda sanarwa ta gabata shine cewa a yau muna ɗauke da shiri na musamman kan abin da ke faruwa a ɓangaren jihar Kebbi, a Gwandu kenan. Sannan kafin mu ci gaba da shirinmu, za mu ɗan saurari wani ɗan saƙo kaɗan, sannan sai mu dawo insha Allahul azim. Idan ɗakin shirye shirye sun shirya, bismillah.
Wilaya TV, hasken jagoranci mai daɗin gani da saurari zuwa ga ilmantarwa, tunatarwa da faɗakarwa.
Da farko muna farawa da cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kamar yadda labari ke zo mana cewa akwai 'yan uwa bayan an gama taron Abuja, taron tunawa da shahidan Kudus da na shekara 2, taro karo na biyu da aka gabatar a Abuja, akwai 'yan uwa da suke dawowa daga Abuja zuwa Zaria sun samu haɗarin mota. Kuma inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, akwai 'yan uwa guda biyu kamar Malam Haruna Shalin, sannan kuma akwai Malam Abdullahi Mika'il, wanda sun amsa kiran Allah subhanahu wa ta'ala, wato sun bar wannan duniya zuwa ga liƙa'i ga Ubangiji maɗaukaki. Sannan akwai kamar mutum uku, akwai Dr. Shu'aibu, akwai kuma Malam Ibrahim Potiskum, sannan kuma akwai Ibrahim Elbunawi da suke magana shine Potiskum ɗin, wanda suna cikin jin jiki, suna kwance a asibiti. Da fatan 'yan uwa za su sanya su cikin addu'a, Allah subhanahu wa ta'ala ya ba su lafiya. Su kuma waɗanda suka riga mu gidan gaskiya, Allah ta'ala ya ji kansu da rahama, ya gafarta musu zunubansu, kuma Allah ta'ala ya sanya suna cikin wanda Imam Husaini zai ceta a ranar da ba mai ceto sai su. To kamar yadda muka yi magana cewa shi wannan shiri kamar yadda yake zo muku a duk sati da salo mabambanta, amma dai a cikin ita wannan harka ɗin ta musulunci a ƙarƙashin jagorancin Sheikh Ibrahim Yakubu El-Zakzaky. Wannan satin ma muna ɗauke da shiri na musamman dangane da ita waƙiya ɗin Zaria ɗin. Sannan kuma insha Allahu za mu kawo muku shiri na musamman da kuma abin da ya faru ko kuma yake cikin faruwa har yanzu a Gwandu ta jihar Kebbi kenan, idan ban yi kuskuren faɗin jiha ɗin ba. Wanda insha Allahul azim, kamar shi abin da ya shafi waƙe a Zaria, insha Allahu za mu kasance tare da Malama Hauwa'u Salisu, masanawa daga jihar Katsina, uwar gidan Malam Abdulkadir, wanda kuma yake cikin escort ɗin Malam Zakzaki. Sannan kuma insha Allahul azim muna tare da amir ɗin Gwandu ɗin, idan layin waya ya ba mu haɗin kai, wanda za mu ji daga gare shi. Sannan kuma akwai mutum uku su ma ɗin da daga Gwandu ɗin, wanda insha Allahul azim idan mun samu haɗin kan na'ura za ku ji muryoyinsu kai tsaye da kuma daga bakinsu kan abin da ya faru ko kuma yake cikin faruwa ɗin na waƙiya ita Gwandu ɗin bayan waƙiya a Zaria. To wannan shine abin da kusan wannan shiri na yau zai kasance tare da za mu kasance tare da ku a cikin shi insha Allahul azim. Amma ban sani ba ko mun iya akwai wani wanda aka iya samu kai tsaye yanzu a bisa layi wanda za mu iya cikin bakin namu wanda za mu iya tattaunawa da su.
Kamar yadda na yi magana, muna tare da akwai wadda za ta bakunce mu, ita Malama Hauwa Salisu daga Katsina, sannan kuma akwai shi Amir ɗin Gwandu, sannan akwai kuma mutane uku dai daga su Gwandu ɗin, idan Allah Ta'ala ya nufa mun iya samun su waɗannan mutane ɗin. Sannan kuma bayan shiri ya miƙa, insha Allahu za mu so su ma kansu masu kallo su tofa nasu albarkacin baki, yadda za a buɗe layin waya su iya kira kai tsaye su ma domin faɗin nasu ra'ayin. Sannan kuma insha Allahu muna dai ƙara tunatar da masu kallonmu cewa za su iya aiko mana da saƙo a rubuce a layinmu na WhatsApp, wanda insha Allah kowane lokaci yake buɗe domin karanta saƙunansu. Sannan kuma kira wanda za mu so mu yi ga masu kallo cewa duk lokacin da suke ƙoƙarin kiran layin waya ɗin, su yi ƙoƙari su kashe sautin talabijin ɗinsu domin ji kai tsaye daga shi telefon ɗin. Sannan kuma muna ƙara kira dai ga masu kallo ɗin cewa muna kira gare su kan cewa saƙon da suke aiko mana a WhatsApp, a layinmu na WhatsApp, to banda sauti, a daina turo saƙon sauti saboda ba za mu iya karanta ba, za mu iya sauraren shi ba a lokacin da muke shirye-shiryen. To kamar yadda na gaya muku, muna tare da baƙi a yanzu. Kai tsaye muna tare da Malama Hawa'u Salisu daga Katsina, uwar gidan Malam Abdulrashid. Malama Hauwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hello, ba na ji.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam, amma ina ji kasa kaɗan, ba sosai ba.
Hello?
Na'am, ina ji kaɗan kaɗan ne.
To kila idan kina kallon talabijin ya kamata ki kashe talabijin ɗinki sai ki saurara daga waya ne kila.
Malam Mustapha ne?
Eh, ni ne na ce ina ban san ko kina jin mu ba.
No, maganar farko duk wanda muka fara farko ina ji, amma lalle yanzu kasa nake ji.
To ban san ko layin kina da matsala ba ko kuma kina saurare daga talabijin ne kila.
To ban san ko shi layi.
Na'am?
Na ce to ban san ko program din layi din ba ne.
To amma yanzu kina ji na?
Eh, ina ji.
Ok, to sannu da zuwa Malama Hauwa a cikin wannan shiri namu mai suna Fararen Darare a wannan tasha ta Alwilaya.
Yawwa, sannu insha Allah.
Na'am, za mu so mu ji daga bakinki kan dangane da waƙi'a da ta faru a Zaria. Ban san kina gidan malam ba ne ko kina a Husainiya, don mu san daga inda za mu iya farawa a tambayoyin da za mu yi maki.
Na'am, ina a Husainiya ne abin da ya faru.
To kina a Husainiya lokacin da abu ya faru. To Malama Hauwa, za mu so mu ji me ya faru a Husainiya kafin mu je ga wata tambaya ɗin ta ya aka kika fita, ya aka yi har kika kawo yanzu. Za mu so mu ji me ya faru a Husainiya ɗin.
Farko ni kafin ya zama na isa a Husainiya, muna a gida, ina a Gyalle su aka ce gashi wani abu yana faruwa a Husainiya farko kenan.
Na'am.
To lokacin da na tashi tafiya irin wajen ƙarfe 3 saura kenan.
Na'am, ina ji.
Hello?
Ina ji. Ci gaba.
Afuwan, ban san ba in akwai problem din hadari yana yiwa ya ka season ko wani matsala.
A ina jin ki ni, ina jin ki. Ci gaba.
Eh?
Ina jin ki, ci gaba.
To lokacin da muka na tafi daga nan Gyalle su zuwa Husainiya.
Na'am.
Mun tafi ne da sunan jama'a a gabari an dan kawo shahidan mu haka.
Haka.
Wayanda ake zuwa don yi masu sallama ban kwana, sannan kafin a yi ɗauke su a je a kai su makwancin su. To sai ake ce mana ai lalle a Husaini akwai wasu waɗanda suka fara zuwa, ana expecting din wani abu zai iya faruwa ko kuma ya fara faruwa. Tunda ina gida aka ce ga can an buɗe wutar har ma ana tunanin wani yayi shahada.
Na'am.
To a lokacin sai da ko da nace to lalle in dai za a yi magana sa tuta, insha Allah za a yi da mu. Ba za mu fasa bari mu tafi tun kafin a ce ko ba hanya. To a lokacin ne na shirya muka tafi zuwa Husainiya. Da muka je Husainiya ne mun tafi, muna wuce hanya ina ta ɗan ganin misali kamar an rufe wajen cizon, sai mai abin hawan yake ce mana lalle ba zai bi ta nan ba saboda an tattara.
Akwai abin da ke faruwa. Sai muka ce to ya da mu ta baya, in akwai ta hanyar da zai bi da mu mu samu mu isa zuwa Husainiya.
Haka. Na'am.
To sai bi da mu ta nan baya. A nan muka fita, shi ma sai zamana akwai su. To tun a nan na fara ganin suna attention ɗin mutane, suna ɗaga hannuwa a sama, masu mashin suna suka irin dai da ƙyar suke bari, suna ɗan ruɗe mutane, suna wucewa kaɗan kaɗan.
Haka.
Lokacin da na ga hanyar ta ƙasa ta kafa sauka, sai na ce mu nemi motar yana iya ajiye mu ko nan. Da ya ajiye mu shi sai wuce Sabon Gari, mu sai muka shiga ta lunguna. Lokacin da muka shiga muna tafiya, to sai na riƙa jin ƙara harbin bindiga da hayaniya.
Haka.
To mun matsa haka kusa da Husainiya, amma ba ta titi ba, ta baya na wani ginin Husainiya, ta baya opposite ɗin Husainiya kenan za mu ɓulla. Sai kawai na ga mutane irin a wurin gobe da gudu, da ake ce mu malama, malama, ina za ki je? Sai muka ce Husainiya za mu. Sai ta ba da za a yi mu je Husainiya. Sai ce to ai kuma mun riga mun wancan za mu kuma insha Allah sai mun je. Muka ɗan ƙara gaba, to irin gab mun kai inda za mu iya hangen Husainiya, amma ba za ta wuce ba saboda hanyar ta daɗe. Sai na ji harbin bindigan ya yawaita, irin buɗe sai ake ce mana gaskiya malama ki sani ko tsuntsu ya gitta a wajen can sai ya zama gawa, saboda haka ba ta inda za ki bi ki wuce. Sai nake to idan ban wuce Husainiya ba zan je, sai dai in koma Gille su, akwai inda za ni in koma Gille su. Sai shi dan wani brother da ke taimaka in wuce ta wai su ma yanzu plan ɗin su a Gille su, saboda yanzu suna sun lura cewa target su azzaluman mutane zuwa Gille su, saboda haka su ma yanzu suna so su ga za su koma don ba da kariyar su.
Haka.
Sai nace to na'am, ni ma zan iya aminta in dai har ba za a bani in je Husainiya ba, don akwai da za a bar ni ina da zan koma Gille su.
Haka.
To sai ya zama na su tun da maza ne na ƙarshe mashin za su hau, suna daidai yadda za su saɓanin yadda zan yi. To da ƙarshe sai na bi kawai na ƙyale ko ana ma kamar ban ji na sai wani yake ce mani in tafi kafin in ɓilla can Husainiya akwai gidan wasu burazu haka irin gidajen gwamnati nan da ke nan baya, akwai wani ana ce mashi uncle. To wai ya ga wasu irin ma a wurin, ya ga yan uwa har da wasu ba hijabi, to ina iya in je. Sai nake to ba laifi, ina iya in je kan in gaya abin zai kasance.
Haka.
To da ƙarshe dai a can na isa can na yi sallama na shiga, sai na tada akwai wasu sisters da na tadda a ciki, su suka ce min sun zo ma tun da safe wajen sallama da su shahidan gabari, abin ya rutsa da su.
A cikin gidan ko a Husainiya kenan?
Sai na abin koma Husainiya ya gagara, sai ya zama suna cikin gidan. To nan dai na haɗu da su, sai muka zazzauna a tare. To muna nan a gidan, abin da ke faruwa yana faruwa, sai da muke fitowa waje. Mu muna kallon Husainiya, muna hange, muna kallon su sojojin da duk abin da suke, amma su sai dai su hango su ji muryar mu, ba su iya sanin mu adadin mu ba cikin lungu ne, su kuma suna a fili kan kwalta kan titi. To a haka sai muke dan communicate da wasu wanda ke cikin Husainiya. In wani abu ya faru sai su ce mana da Allah mu ƙara wurin mu taimaka musu duk tafiyar.
Malama Hauwa, sai kin ƙara ɗaga muryarki haka, sai kin ƙara ɗaga murya.
Na'am, to insha Allah. To na ce lokacin da muka isa sai suke magana din cewa muna communicate cikin Husainiya.
Haka.
Idan wani abu ya faru sukan bugo mana. Ana ji na yanzu?
Eh, ina jinki.
Yauwa, idan wani abu ya faru sukan bugo mana cewa yoga sai mu riƙa yawan takabir. To mu da kenan a waje mu muke yawan takabir, muna ta slogan haka muna taimaka musu. To su kuma azzalumin a lokaci guda muna da suna raba musu hankali, amma kuma suna aikin abin da suke aikata a cikin Husainiya. To lokacin da buɗe wuta ya tsananta haka, sai muka ji irin yanayi, sai suka bugo daga cikin Husainiyar, sai da magana cewa da aka taimaka musu yanzu ga kishi, ga yunwa, ga gajiya, ga shi ana ta buɗe wuta. Sai muke cewa to tarin da muka ji ne, sai suka ce sun danno gate ne na Husainiya, sun balle gate ɗin Husainiya, sun tinkari na biyu, second gate kenan sun isa. To amma dai takabir da slogan haka da yan uwa suka ce suka koro su, yanzu sun yi baya kenan.
Haka.
To insha Allah. To a haka dai muka dan ɗau lokaci a wurin, sai zuwa can sai muka ɗan ji irin sun ɗan tsananta tsakaita. Sai muka koma ciki, muka yi alwala, muka yi salloli, irin yamma dare daki na sosai, magarib ta yi, sai muka yi sallar magarib da isha, sai muka fara addu'o'i kenan.
Cikin gidan kuka koma ko cikin Husainiya?
Irin aka raba ana ta addu'o'i, kowa yana ta yin dai abin da ya sawaka. Can muna tunanin kamar nan yanzu muna magana Irin in sun gama ne suka tafi, sai mu zo sai mu kwashi shahidan, sai mu je san abin da suka yi mana. To sai kawai muna shiru muka ji kuma sun sake buɗe wuta. Misalin sannan ko misalin 10 ne, ina ga irin dare dai da yake ba duba agogo muke ba lokaci, hankali ba a kwance ba.
Haka.
To sai muka ji sun ci gaba da buɗe wuta. To nan muka fito shi ma sai muka ci gaba da siyo gaskiya, muka baro cikin gidan da muka yi salloli. Muka ci gaba da kabarbari muna ta yi. Can sai muka ji ƙara mai ƙarfi. Ko da muka ji wannan ƙaran, sai shi wanda yake bugowan sai muka sake magana da shi. Ke cewa ai rocket ne suka buga a Husainiya ɗin. Ya shafi kubba na Husainiya, irin ya zubar da rabin ƙofa na Husainiya inda ake sati, ya zube ya shiga, amma dai abin ya tsaya a nan, bai da zub da kubba. To muna nan dai muna ta yi, sai can aka zo wani ya zo, wai su yan uwa da ke nan a gida, wani yadda za a yi a fitar da mu, irin an zo da mu shigar da mu cikin sabon gari. Sai muke to ni ban hana wani ya tafi ba, amma ni a gaskiya in na bar Husainiya ina gyalle su. In za a kai ni gyalle su, na yadda mu tafi gyalle su, amma in dai kuma in je wani wuri ana tunanin fakiya ko in bar wuri, to muna nan. To ni dai ban lura ba, to ashe wasu duk sun fita, sai muka rage da mutum shidda ko bakwai ɗan ƙwaro. Dai na dawo na duba na ga irin ba mu da yawa. To a lokacin ne da muka shiga muka ci gaba da addu'o'i, har yara ma sun yi bacci, mun ɗauka da sun tsananta za su tsaya. To can sai muka ji ƙarin da ya fi wanda muka ji a farko. A'a, sai muka fito irin da gudu, muka ci gaba da siyo ɗin, muna ta yi muna ta yi, saboda su ɗin sun ne sun kai ga ma har ba ka ma jin sautin su sosai, sai kuma sai buɗe wutan kaɗai ake yi. A ido dai mu mun gani ga yanayin da sojoji suka yi, wasu kwance akan kwalta, wasu a tsaitsaye, irin sun yi arrangin ɗin sosai suna aiki. Mu kuma muna hangen su, amma su ba su iya sanin mu ya muke ba. To nan muke ta siyo ga muke ta siyo ga, can dai muka ji shiru, shi ma aka ƙara saurarawa. Kai ƙarshe na uku kenan wannan rocket ɗin da suka saki, wanda ni da ke zaune a riki har ƙasan wurin sai da ya zubo mana. Yara da ke bacci suka fasa ƙara suna kuka, aka ruga muka ɗauki yara, ƙasa yana zubowa. Hasken da na gani hakika ni sai na ɗauka a mu ne suka yi ma ba a Husainiya. Saboda ni na ɗauka ban ne suka jefo mana, yanayin ƙarin da ruwan ke wanda ya suka kora mu da irin tsoro muka shiga ciki da gudu. Na dai ɗauko yarinya da yake ina da haka muka fito da gudu. To nan ne fa tun da dare, tun dare ne, ina ga misalin ukun dare ne, sai ya zama daga sannan ba magana koma, saboda abin ya yi tsanani ya wuce yadda ake zato. To nan fa muka tsaya sai muka yi ta kabarbari, muka yi sai mu kaɗai ne mun rage, ba mu fi biyar ba ko shida, irin duk ba kuwa burazun da kenan, sai su wanda suka rage a waje da yake muke ciki, sai in mun fito sai su burazun. To su ma ne nake rara, ni duk ban san ina aka tafi a lokacin. To nan muka tsaya muna ta sulo suna ta takardun.
Na'am.
To can bayan sun gama buɗe wutan nan na cikin dare, irin asuba ya kusa, sai suka ɗan, to sai muka koma cikin gida, muka yi alwala, muka yi salloli, muna addu'o'i. To nan muna zaune muna addu'o'i, ana ji na ko?
Na'am, ina jinki.
Na'am. To muna cikin addu'o'i a wurin, muna addu'o'i dai, can sai kawai muka ji fa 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 fa, irin buɗe wuta ya yi kusa, saɓanin yadda muke jin shi a can Husainiya. Inda muke kawai suka taho, sun gama da Husainiya kenan, sun tunkaro mu. Kawai sai na fito, muka fito da ni da wadda yake tare da ni, muka fito duk gudu a waje.
Na'am.
Sai kawai muka taho a wurin. Sai na gani tun daga nesa, irin ba sun taho da kafa ba ne su zo su tadda ya muke, ina muke, ya yawan mu. Kawai daga can inda suke suka fara buɗe mana wuta akan titi. To sai a nan irin dai ka san irin wannan yana da firgici, kawai sai suka nemi ceton rai, irin suka yi baya da gudu. Ni dai a lokacin ina tsaye, na san dai kawai saboda na ɗaga kai ina ganin a lokacin kamar sahibul asar zai zo, saboda ni dai kawai na san abin da baki na yake faɗa, a jir a jir ya mahadi a dirkina ya sahibu zaman, ina ta yi nake kallon gizagizai, ina ganin kamar a lokacin za ta sauko. Kawai sai na ga an zagaye ni, sun ashe har sun ma iso inda muke kenan.
Sai na ga sun bi wasu suna halbi, suna kashewa, wasu ko na faɗuwa, wasu na tafiya, wasu na abu suna jin su. Ni kuma ina wurin, sai kawai wasu sojoji biyu, sai wasu suka wuce suka bi ɗan uwa, sai ne sai ce mana wai mu duka, sai ya halbin mu, sai ce mu duka, sai muka yi tsaye, sai ce mu duka, sai muka ɗan tsugunna haka, sai suka tsare mu mutum kusan huɗu haka sojoji, sai suka a tafin mu suka haɗe su kuma saura sai suka wuce. Suka zo suka gama kora waɗanda suke korawa, sai da suka dawo kenan sai suka ce mu tashi, to sai muka ɗaga, sai muka tafi, sai suka tafi da mu can bakin titi.
To ina kuka baro yara ɗin?
To a lokacin ne na
Ina na ce kuna tare da yaran ne koko?
Na.
Na ce yaranku ina kuka bar su, ko kuna tare da su a duk lokacin?
A muna tare da su, da yake ni baby na karama ne, na goya tana a bisa.
Mm.
Sai ita wata sista nan yan Zaria tana da yarinya haka budurwa, baccin ta goyi, ita ma tana tare da ita.
Okay.
Sai wata budurwa ita ma Khadija, muna ce mata Ummi, muna tare.
Mm.
To sai wata yarinya Nusaiba ke na adadin da muka rage.
No. Okay.
Sai muka tafi akan titi, sai suka fi damu ga muna kallon Husainiya. To a nan ne muka ga irin abin da suka yi na Husainiya din da yadda suka yi.
No.
Nan ne muka tada tankokinsu da motocin yaƙi da tanka-tanka da yanayin yadda sojojinsu suke bataliya bataliya. Za ka ga soja da gurnet da bullet bullet ɗin nan ya sarkafa ya yi jigida da shi. A taƙaice dai in taƙaice maka, irin za ka gan su kamar yaƙin wata ƙasa da wata ƙasa, kuma yaƙin soja da soja ba su a kan civilian, amma su yanayin su kamar suna kan sojoji ɗan uwansu.
Mm. Haka.
A nan ne muka kalla muka ga ɓannar da suka yi mana a Husainiya. To muna nan a zazzaune, sai suka samu muka kamar dawon suka ɗan zaunar da mu.
Mm.
To sai nan kawai motocin suka ci gaba da shigowa, maimakon ragewa ma sai suka riƙa ƙaruwa. Don suka zo suka jibge sojoji, suka zo sai wani ya bugi wani, ya buge mu, ya bangara, ya maganganu na banza, su mana izgili. In wanda mota ta zo sai haka. To a hakan sai wani ya zo haka kusa yana tsaye, sai muna sai yake ta ai an yi sanarwa a ce wai a fito. Sai muka ce mu ba mu ji ba. Sai nace to kamar yadda kace an yi sanarwa, kun ce kun zo ne rufe Husainiya, to amma ake yi a ake kina jin halbin harsashi da a nan a cikin Husainiya ana ƙara kashe mutane ne suka akwai sauran mutane ne? Sai ce mana eh, akwai sauran mutane ba su fito ba. To ana nan sai nace kenan sai kuma ga wuta an sa mana, an sa mu wuri wuta, ga kuma kisa ana yi. Ana nan sai na ga an fito da wasu. A ƙa'ida kamar in mutum ya ci ya ɗaga hannu sama.
Su sojojin Hausawa ne kenan?
Na?
Na ce su sojojin Hausawa ne kenan?
Eh, Hausawa ko sun akwai yare amma suna jin Hausa, amma duk su Hausawa ne sosai, saboda zaka ji Hausan su yayi sosai, ba wai na koyo ba.
Mm. Mm.
To a lokacin da na ga sun fito da su wa'annan yan uwa din hannun sa a sama, sai kuma ko sun tsira ne tun daga sun ɗaga hannu a sama. To sai suka fito da su a waje, sai ne suka zo suka kwantar da su a kwalta.
Mm.
Kana ji na?
Na'am, ina ji.
Suka kwantar da su akan kwalta, a nan suna dukan su da bakin bindiga, suna tattaka su. To daga ƙarshe ma sai wannan bai masu ba, kawai sai suka buɗa musu wuta. Ni wannan na gani na ji, ina fafafafafa suka karkashe mutanen, sun kashe wasu, sun raunata wasu. Sai suka juyo, dama akwai wasu wurin mu, sai suka zo sai suka ce mana sai mu cire hijaban mu. Sai nace lalle ba za mu cire hijaban mu ba.
Mm.
Suka yi suka nace lalle ba za mu cire hijabi ba. To sai wani ya zo da fushi irin da fitina, ya zazzage mu, ya zagi Abba, ya dinga magana baƙaƙe kan Abba, ya alaƙanta su maganganu masu muni da ga Abba. Sai ya ce wai duk mu maido hannuwan mu a baya a ɗaure mu. Shi ma sai na ce lalle ba za a ɗaure mu ba. Suka yi suka yi, na ce ba za a ɗaure mu ba, muna da ya za a yi ga yaran mu a ba da hannu a ɗaure mu. To ita wannan Ummi da muke cewa budurwa, sai ita saboda ita ga ba goyo, sai ta yi jawo hannun ta ya kada ta ta tare ta, sai take ta ka kashe ni, ka da kashe ni, ka kashe ni nake so, dama kun kashe mana wanda zan auka.
Mm.
Sai kawai ya ɗaure da ya bubbuge ta, suka ɗaure ita ma gudan yarinya. To sai da ita wata muke ta cikin Zaria, sai muka kiyarta saboda muna da goyo, sai ba su ɗaure mu ba.
Mm.
Sai haushin hakan da suka ji, sai suka zo su irin sai ɗaya ɗaya Ni da aka zo wurina a lokacin dai irin abu ya kai ni ƙarshe, yana duka na, sai ni ma na duke shi. Sai ya ƙara, sai na dunkula hannu, sai na kai. To sai sojojin suka taso, maimakon mutum ɗaya sai kusan mutum huɗu ko biyar sai suka zagaye ni da hulan kwano da bakin bindiga, kowa dai da irin nashi wa ke duka. Ni dai na san na faɗi, yabi na ta yi ƙara, na kai ƙasa. To a lokacin ni ban san me suke yi ba, ban san sun ji man ciwo, ban san duk kowane yanayi suka sa ni ba. Na san dai wai na farfaɗo ne sai na gani irin yanayi ba daidai ba. To a nan ne sai suke cewa, muke sa lalle mu da wannan kawai su yi abin da za su kashe mu ne ya fi mana, halbe mu ba halbe mu za su yi ba. Na ce to me na ba halbe mu, an gama kashe yan uwanmu. Amma sai muke ce ma wani soja da Allah in sun tashi kada su ban mana baby din mu, su mana halbin da za su same ni da yaro, na fi so na tafi tare da ita. A nan wai sai wata dariya. Sai to da na ji sai wani ya zo ke ta wai ya sunana ne sunana, sai na ce mashi shi ne su ya ni faɗa, ya ce sai shi ya fara faɗa, sai ce mana Ahmad. Sai wani kuma na ji sunan shi Mustapha, wani Alhassan. Sai muke ce mashi to ni suna na Hawwa'u. To ba muke muka magana, sai muke ce mashi, nace yanzu kai ka ce min sunanka Ahmad, amma ka bani mamaki. Sai muke ce mashi, nace a matsayin ka na musulmi da kai aka zo ana cin mutuncin musulmai da ka manta da wani ne wanda ba musulmi ba zai zo ci mutuncin wanda ba musulmi ɗan uwan shi, amma kai an haɗa da kai ana yi. Kada ka mance akwai ranar hisabi, akwai radda Allah ta'ala zai tambaye ku.
To Malama Hauwa, kafin mu ci gaba da
Allah in ya so ya taku bakin ku, gaɓoɓin ku su za su faɗi abin da kuka yi. Kana da yadda za ka kare kanka wurin Allah. To a lokacin sai na fahimci da fuskan shi da yanayi ba shi ɗaya ba har da wani ya regretting irin sai shiru, har ma wannan tana ya sha majina a hancin shi, irin yayi kamar kuka. Sai ɗayan ke ce wani wai to dan Allah in yi haƙuri, ya dake ni. Ai kuka ka dake ni na rama.
Malama Hauwa, kafin mu ci gaba da shi shirin, ban san ko kina ji na ba.
Sai ce wai duk da haka dai in haƙuri in ya sai ce ku je da rabon shirya Allah shiryar da ku.
Hello?
Saboda kuna zage mu, kuna cewa a faɗa mu wai mu da a da mu shi yana can yana jin daɗi. Mutanen da muke Allah sa ku gane waye abba, kuma ku zo ku bi shi.
Malama Hauwa.
Sai nan dai suke magana dai, na ce masu ga kunan ɗan daudu kuna faɗa da mu.
Malama Hauwa. Hello?
Kuna kun zo kuna faɗa da sabiliyan waɗanda ba komai a hannun mu. Ku kun zama ƴan daudu. Har ma wani yayi dariya irin maganganun da muke. To a taƙaice dai a nan dai daga nan da suka gama abin da suka ce mu a wani dogon mota nasu suka zuba mu.
Malama Hauwa, ban san ko kina ji na ba. Hello?
Wayannan da muke ce maka an halba, an daka, an karkashe wasu, sai suka haɗa da gawan da masu ran da irin masu ciwuka, raunuka, jini na zuba, suka cakuɗa mu a mota ɗaya, maza da mata, yara da a nan suka cukusa mu cikin wannan tirelar nasu.
To ga alama ita Malama Hauwa ba ta ji na, ni kaɗai yake jin ta. Za mu ɗan yanke ta kafin za mu je fasil haka sai mu da Malama Hauwa. Hello?
Hello, ina ji.
Yau na ce to ki ɗan riƙe waya ɗin, za mu ɗan je hutun rabin lokaci sai mu dawo sai mu ɗora daga wata tambaya ta gaba insha Allah. Ban san ko kina ji na ba yanzu.
To na'am, insha Allah.
To ki ɗan riƙe waya ɗin, za mu ɗan je hutun rabin lokaci sai mu dawo insha Allah. Za mu ɗan je fasil, bayan mun dawo za mu ɗora.
To a nan ne shugaba Amirul Mu'minin ya bayyana mana, yake bayyana mana a wannan ruwa da muka karanta a wannan da ya gabata cewa
Bismillahir Rahmanir Rahim. Da 'yan uwa maza da mata suke ba wannan mu'assasa. Insha Allah.
Fa innaha qalilun fi kathir al-ayyam allati takunu minkum mulghafala. Domin
A nan aka samu mushabbiha, al-mushabbiha, aka samu wanda ko kuma al-mujassima ko?
mutum da ishara kamar yadda muka karanta an ce yayi ilimin nan da sunan Allah ne, ya nuna zai yi ilimin ne don alkhairi ba don sharri ba. Don yanzu yana ilimin da.
Wai bawa na bai nemi kusanci da ni ba da wani abu kamar abin da na faranta masa. Wato idan mutum kana aikata farillan Allah shine mafi soyuwa.
Me hukuncin mai istihada yar kaɗan?
Shine
Shine idan ta zo duk sanda za ta yi sallah sai ta yi alwala, domin istihada kaɗan har ta.
ta shikenan.
Alwilaya TV, Alwilaya TV.
To masu kallon mu, kamar yadda kuke ji daga bakin Malama Hauwa'u Salisu kan abin da ya faru da su a Husainiya lokacin da sojoji suka zo suka auka musu a Husainiya. To ban san Malama Hauwa ko kina bisa layi har yanzu ba. Hello?
Hello?
Na ce kina bisa layi har yanzu ko?
Na'am, ina ban ji ba mai.
Yawwa, nike cewa kina bisa layi?
Ina bisa layi.
Na'am. Tambayar da nake so in yi maki ta gaba shine dangane da su kan sojoji din, ya aka yi kika fita daga hannunsu har kika iya kawowa kamar yanzu haka? Hello?
Na'am, ya aka yi na fita daga
Daga hannun sojoji din, shin an kama ku ne an kai ku barikin soja, ko an kai ku wurin 'yan sanda ne, ko ya aka yi dai kika fita?
Eh, na'am, haka din ne. Daga nan da nake maka magana sun ɗauko mu a mota.
Na'am.
To haka suka taho da mu zuwa bara. Sai da muka idan na tadda akwai yan uwa da suka fara ɗiba a cikin
Wace bariki kenan? Barikin Basawa?
Eh, a'a, ba Basawa ba, a nan cikin Zaria ko na Sabon Gari kenan, da yake dare ne suka wuce da mu.
Haka.
Sun kai mu a can bariki ɗin kenan. To a nan ne muka haɗu da su sauran yan uwan da suka ɗiba a cikin Husainiya suka je da su can.
Na'am.
To ko da muka je suka kai mu a su zuba mu. Dai su kai mu wajen wannan ya mana maganganun da zai mana, su kai mu wajen wannan, kowa dai yana ta maganganun shi irin na izgili da suke akan harka da akan shi Abba kenan.
Haka.
To sai da shi a yanzu kun ga abin da ya same ku kaza kaza, da irin dai maganganun da suke. Da ƙarshe dai suka tafi da mu a wani babban kwal nasu haka wanda yake da ƙarshe ne suka kai mu suka haɗa mu baki ɗaya. To a nan ne suka yi ta rarraba mu, su yi wannan su yi wannan, irin dai suna ta wani arrangin dai ba mu san me suke nufi ba a lokacin. To da ƙarshe sai muka ga sun fita da wasu mu.
Gaba ɗaya suka haɗa ku wuri ɗaya maza da mata, ko sun raba mata daban maza daban?
Da su sun wani yanayi muke magana cewa la'alla za su je su kashe su ne, sai su zo mu ma su kwashe mu, sai su je su kashe mu. Saboda ko me ya za su, mun riga mun ba Allah ta'ala rayuwar mu, kada wani ya ji wani abu ya damu. To sai suka fita da su, ashe su wanda suka ɗauka marasa babies kenan, sai suka tafi da su a Kaduna, suka kai su Kaduna, mu kuma ashe za su bar mu a nan wurin su ne. To sai suka fito da mu kenan, canza mana ɗaki. To ne a lokacin ne na iya gane cewa tun da dama lokacin da suka yi min duka a can, na ce maka ka san irin na ɗan zama ban cikin hayyacina ko na su wani, to ashe sun ɗan rauni.
Mm.
A nan ko tafiya ma ban iya yi.
Mm.
Fuska na ya kumbure kuma ƙafa na ba zai iya tafiya ba.
Mm.
To a lokacin ma sai an ɗauke ni, sai suka kai mu ɗakin da suka ajiye mu. To a taƙaice dai mun wurin su a cikin yanayin dai irin yanayin da suka tafiyar da mu. In sun so su ba da abinci so guda shi kenan.
Mm.
To a lokacin ne wasu sai muka tashi cikin dare ana sallah, sai nan su wasu sojoji muka hanga irin suna kushin kushin suna magana da junansu. Sai wani ya kasa haƙuri sai ya zo sai yake ce mishi amma an ce musu ba mu sallah, kuma gashi sun gani tun da muka zo gashi tun dai ana tashi a yi sallah.
Su sojojin ne suka ce maku an ce masu ba ku sallah?
Kenan sai muke ba su ansa cewa to ai sun gani da idon su in ba mu sallah yanzu sun sani in muna yi irin dai magana ta yadda aka ruɗe su aka ce musu mu ko suwaye ba su san mu ba kenan. To sai suka ga sabanin abin da aka faɗan musu. To a nan dai mun kwana 3 a hannunsu.
Mm.
Daga ƙarshe sai suka zo suke ce mana dama sai su ce yau za a sake mu. Allah da akwai soja wanda ya zo ke mana magana yake cewa shi yanayin da muke ciki yana damun shi, lalle da abin a hannun shi yake yau ba mu kwana a wurin nan. Sai mu ce to ya rage nasu duk sanda zai su. To a lokacin da za su sake mu daga ƙarshe shine suka zo suka fitar da mu. Yanzu kafin lokacin sun ce za su kai mu asibiti mu marasa lafiya, wai za a kai mu a duba mu. To ne sadda suka yi maganan sai aka zo mana da wasu wanda suka fi mu tsanani. Ashe daga gyalle su aka fito da su, daga ciki har da ya Zainab, Zainab ɗin gidan Abba. A nan suka zo da ita a wurin. To lokacin da muka fito za mu je asibitin, ni da na ga da yanayi na ɗan samu sauƙi tunda ni a lokacin na yi addu'o'i kuma Allah subhanahu ta'ala ya sa kafa na yana tafiya. Sai na ce to ni gaskiya ban son tafi ni yanayi, sai na dawo kenan.
To daga nan dai har zuwa dare yamma dab magarib sai suka ce mu fito. Ma suna ɗaukar sunayen mu, suna ta arrangin dai ga yana to ne. Sai suka ce za a kai mu yanzu inda za mu je police station, daga nan ne wai ne an san mu zai zuwa anshe mu. Sun kwashe mu dai zuwa police station ne suka kai mu. Da muka je nan su ne shi ma shugaban su ya maganganu har yake sa sun gano shi a ba abin da ake sai bautar gumaka. An ruɗe mu, mu ba mu san yanzu an kashe mana mazaje, an gama da mu kaza, duk mun biye su. In mun ce ƙarya ne bari su nuna mana a hoto. Sai suka kira wani ya ke danno wayan shi, sai ya kama nuna wasu hotuna dai ga su nan irin na hotunan nan na samfur ɗin tamsiliya drama da muke yi na drama, kamar a ce na imamai ko wani abu. Sai muka ce to in dai mu sai muka ma kama magana da yaran mu sun ce mu ba su ne gaban mu ba, tunda mun san me suke so su nuna. Suna ma akwai wasu almajirai yan makarantar allo, su da kansu suka fi imam yaran cewa su suna bacci aka je aka tado su aka kwaso su, su kusan 40 yara. Suka ce in shi'a ne suka kawo a gyalle su. To nan yaran ne suke ta yi mata, to yaya yanzu kuna son shi a can? Ce a a a a a yanzu ba ku shi'a, eh ban na sai su rinƙe ce eh ba za su kara ba kaza sha da ma ba na harka ba ne, kawai sun ɗebo su ne, almajirai ne na karatu. Ba nan daidai suka sallame mu. Akwai wani bazawai a nan samun wani Dr. Mansur, shi ne zo ya karɓe mu ya tafi da mu. A nan dai da ƙarshe dai ya samu har uwa dai ta gane ina za ta tafi, tunda ni a wuri na gyalle su ne bai komuwa. Da ƙarshe dai iyaye na sai suka je suka taho da ni a yanzu na nan Katsina.
Na'am. To ban san kamar na ji kamar baki ji na sosai, ban san yanzu ko kina ji na ba.
Na?
Na ce kina ji na? Hello?
Na'am, ina ji.
Yawa, abin da nake cewa to kamar shi ɓangaren mai gidanki, kun iya haɗuwa da shi kawo yanzu ko baki iya sanin inda yake ba shi ma har yanzu?
Eh, gaskiya shi tun lokacin rabona da shi dai kawai tun waya da muke yi, tunda a lokacin da abu ya rikice ya zamana har sun isa a sai ya zamana dai bai da wani wanda yake jin motsin Husainiya a wurin shi sai ni. Sai ya zamana communicated ɗin da muke ni da shi, in ya ji wani yanda yi kamar in aka da ƙarar ya je masa haccan, sai ya bugo ya ce mani yaya me na ji yanzu, sai in ce mashi kaji kaji.
Mm. Mm. Mm.
Sai ni ma in na ji halbi saɓanin mu na Husainiya sai in ce mashi yanzu a gidan sai ce lallai da har sun shigo wuri kaza, da su yanzu har sun kawo wuri kaza, wane ma yayi shahada, wane yayi shahada, irin yana fi iman.
Mm.
Can in wani abu ya faru a Husainiya ce mun yanzu ya ake ciki, sai in mai bayani, sai ya ce min to yanzu gyalle su ma kaza, har sun matso wuri kaza, har sun zo banadin kaza kaza, duk irin muna ta dan communicating.
Na'am. Mm.
To ƙarshen bugawan shi ranar da suka yi kwabarin ɗin mu, waya na yana ringin har sau biyu, na ga shi ne, amma sai suka hana in ɗauka, tunda duk sun ƙwace mana komi.
Mm. Mm.
Sai na ce musu to su su ɗauka magana da shi mana, sai suka ce mani, sai suka kiya, ni da kuma ne magana da shi ba, shi su ba su ɗauka ba.
Mm.
To daga ƙarshe kawai ƙarshe dai ya bugo ma iyaye na ni ba mun rabu, ashe shi ba ma an halbe ni a zuciya har ya samu bebi na, an gan mu a ƙasa mun yi shahada. Sai na ce to daga baya nake ce masu kila lokacin da aka dake ni din ne na faɗi wasu sun hanga, ko kuma sojojin ne suka ɗau wayan dan ya zo suka ce mai kaya an kashe ni, ban dai sani ba. To ni iyakar rabuwa na da shi ke.
Mhm. Kenan har zuwa yanzu baki da labarin shi?
Gaskiya ban da wani labarin shi illa ba ga wani almizan da ya fito watan da ya wuce, irin kamar cikin Ramadan ne ko watan sallah ɗin nan ne, na shi wani ban Allah da ya kasance tare da sa'abba a ciki su 12 tare da sa'abba.
Mm. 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 Mm.
To shi ya fi isar da aka halbe shi, an mai halbi uku, ya ce an mai halbi biyu a ƙirji, an halbe shi ya faɗi a ɗakin Abba.
Shi wa aka halba? Shi Abdulkadir ɗin aka harba koko?
Na?
Shi mai gidan naki shine aka harba?
Eh, shi Abdulkadir ba da yake shi escort ɗin Abba ne, suna tare.
Mm. Mm.
To ya ce lokacin da abin ya faɗi ya shigo nan falo ya faɗi, har ma wani kaya a ɗakin Abba ya faɗo shi.
Mm.
A taƙaice ya ce dai shi dai har suka bar ɗakin shi mai gidan na bai motsi, inda shi na tashi ya hau ta sama, inda su da ƙarshe sama aka buɗe filin suka dira can gudan ɗaki inda Abba suka haɗu.
Mm.
Amma ce su har suka bar wurin dai shi.
To shi ne da ya tabbatar mana cewa an halbai, amma ce shi dai abin da ba zai ce ba. Sun ɗauke shi, shi suka ƙona, tun da sadda ya ce sadda suka fito daga ba tare da su sadda suka fito kafin a zo a ɗauke ba, ya ga wurin an ƙone baki ɗaya. An ƙone shi duka bayan su sun haye sama. To sun ɗauke shi ne kafin su ƙone shi. Ya ce shi ba zai iya ciya dai lalle ga ɗaya ba da
Shi wanda kike magana ya kin ga abin nan hirar shi a Almizan, ya iya faɗin inda aka halbe shi, shi mai gidan naki?
Na'am. Hello?
Na ce shi wanda yake kike karanta cewa kin ga hirar da aka yi da shi a Almizan, ya iya faɗin inda aka halbi shi Abdulkadir ɗin?
Eh, ya ce a ƙirji ne.
Ok, a ƙirji aka halbe shi. A ƙirji aka halbe shi a nan cikin gidan malam kenan.
Na'am, eh, ya faɗa, ya ce a ƙirji aka halbe shi.
To na'am, kenan dai har yanzu baki da labarin shi mai gidan naki.
Na'am.
To shikenan Malama Hauwa, mun gode ƙwarai da gaske da wannan gudunmuwa da kika ba mu. Allah ta'ala ya saka da alkhairi.
Insha Allah. Ma na gode.
Na'am, mun gode ƙwarai da gaske, insha Allah.
Allah Insha Allah.
Allah ta'ala ya saka da alkhairi, sai an jima. A kwana lafiya.
Allah.
Na masu kallo da sauraron mu, insha Allah za mu tafi hutun rabin lokaci. Insha Allah ku saurare mu, sai mun dawo insha Allah.